أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin 23 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 21 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisin namu na gidan Alhaji Ibrahim Asman a cire, da fatar Allah ya waffaƙa mu da fassara daidai.
Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta. Allah ka sanya wannan karatu zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu.
Garuruwan Sham, wanda yake yana kusan tare da Falastin da su Iliya da makamantansu, duk garuruwa na dai waɗanda yake suna da tsaffin sunaye.
Hakal Haris ibn Hammamin, Nomo ɗan mai himma ya yi hikaya. Qala kuntu akhadtu an uli tajaribi anna as-safara mir'atul a'ajibi.
Kuntu ibi yana na 414 kenan. A 410. Cewa ce fal
Wa aqtahimu, ina kutsa ma, kulla makhufatin, dukkanin waton gari abin tsorace ma ko hanya abin tsorace ma. Waton inda hanyar da ba ta shigowa, wadda ana cikin firgici wajen, amma tare da haka nika binta. Hatta jtalaitu, sai da niga kulla urufatin, dukkanin abin da an mai ban shawa. Ko ina ya je. Fa min ahsani ma lamahtuhu, amma daga cikin mafi kyawun abin da ni gani, wa agrabi, mahi baƙuncin, mastamlahtuhu, abin da ni ji daɗi nai, an hadartu qadiyar Ramlati. Wato na halarci alƙalin garin Ramlatu. Wato wannan abin to yana daga cikin mahi ban shawa, yana daga cikin mahi baƙuncin abin da ni gani kuma ni ji daɗi nai. Ko lokacin da na halarci wannan wurin, wa kana min arbabid daulati, ya kasance cikin ma'abuta wadata. Akwai mulki. Was-saulati, kuma akwai dam'a, wato tumbe da zabura, wanda adda cikakken iko.
Wa qad tarafa'a ilaihi balin fi balin wa zatu jamalin fi asmalin.
Ko da ni zo wurin na wajen alƙalin nan, alhali balin, wani tsoho, fi balin, alhali yana cikin tsaffin tuwahi, tarafa'a, ya kai ƙara, ilaihi, zuwa garai. Ko an ɗunguma an yi kotu ne. Wa zatu jamalin, tare da wata ma'abuciya kyawu, amma fi asmalin, cikin ragaɗuɗa.
Kaga da kaga mai kyau cikin wahala, to in ma dai kila ƙauye take, masu wadata ba su gane ta ba, ko kuma kila mijinta ya yi wadata, kaya sun ƙare, sai su yi ta hankuri, ga dole ta yi hankuri da abinta. Amma dai mai kyau a gane ta cikin yanayi na wahala, wuya gare.
To zatu jamalin ta, amma fi asmalin, cikin ragaɗuɗa. Fa hamma shekhu, sai tsohon nan yayi zabura, yayi himma, wato bil kalami, zai magana, wa tibyani, da bayyanar da almarami, abin biɗa, mi kawo su kotu.
Fa mana'atul fatatu min al-ifsahi. Wannan waton saurayin, ita wannan matat, sai ta hane shi min al-ifsahi, daga bayyanar da zance. Wa khassa'athin, ta ƙwace shi, anin nubahi, daga haushi. Da ikhsa'a da annubahu duk na kare na. Ikhsa'u fiha wa la tukallima. Wato ta ƙwace shi, ta hane shi daga yin magana. Summa nabat, sannan ta kware
Ta kware fadlata, kingin alwishahi, daidabinta. Wato ɗan mayahinta kamar ta azo shi, ɗan abin da ya rage saman huska kuma ta ida jaye shi. Ko ɗamararta ta kwance ta, ta jaye. To sai ta kware ta anha, daga gare ta. Kaga huskar ta hito bahimi. Wa anshadathu, ta rera ma shi wannan basaraken halin da suke ciki cikin waƙa, bilisani salidati, da halshe na mai kaihin baki.
Wadda adda dogon harshe, ana nufin mai yawan ɗumi. Alwaqahi, marashiya kunya.
Sai ta ce, ya qadiyar Ramlati, ya zallazi fi yadihi tamratu wal jamra, ilayka ashku jawra ba'li alladhi lam yahjujil bayta siwa marra, wa laytahu lamma qada nuskahu wa khatta dhahran idh ramal jamra, kana ala ra'yi Abi Yusufin fi silatil hijjati bil umra. Hadha ala anni mudh dammani ilayhi lam a'si lahu amra. Famurhu imma ulfatan hulwatan turbi wa imma furqatan murra, min qabli an akhla'a thawbal haya fi ta'ati shaykhi Abi Murra. Ta ce, ya qadiyar Ramlati, ya alƙalin garin Ramlati, ya zallazi, ya wannan da yake attamratu, dabino, wato amfani da alkhairi, fi yadihi, suna cikin hannu nai, wal jamratu, da garwashi, wato cuta da kuma rashin amfani, su ma
Suna cikin fi yadihi. To ana amfani da ad-durru wash-sharru ko an-naf'i. Shi ma ana amfani da at-tamratu wal jamrati, suna amfani da shi. Wanda dai yake, waton yana iya sakin mutum, yana iya kulle shi, yana iya mai alkhairi, yana iya mai akasin haka nan, yana iya bashi gaskiya, yana hana mai gaskiya ko da gaskiya tai. Don haka dai biyadihi alkhairu wash-sharru kenan, an-naf'u wad-durru duk ga hannu ne suke. Don hakan ga ya kai wannan alƙalin, ilaika zuwa ga kai kaɗai, banda waninka garin. Ashku don shi na ta taƙadim. Ilaika zuwa gare ka ɗai, ban zo ko ina ba. Ashku nake kai ƙarar jaura zaluncin ba'ali mijina allazi wannan da yake lam yahjuj bai ziyarci albaita ɗaki ba siwa marratin in ba lokaci guda ba. Ya yi aikin hajji amma so guda kewaye ɗaki. Ɗawafi guda yi, ma'ana bai kusance ta ba da ran da an haka ta, sai so guda ya take ta. Walaitahu, na guraci a ce shi, lamma qada lokacin da ya kammala nusukahu ibada tai, wato ya yi hadaya. Ya kammala ibada tai, ma'ana lokacin da ya same ta budurwa ya facci budurcinta, jinin da ke zuba wannan shi ya kwatanta da hadaya. To lokacin da ya ƙare ibadan nan tashi wa khaffa zaharan ya samu sauƙi ga bai ne, khaffa ya sassauta ya rage nauyi, zaharan ga bai saboda shawa ta hita. To na so iz ramal jamrata lokacin da ya jiha ya kammala jihe-jihe ne, ya jehu jamra, ya kammala jihe-jihe ne. To na so kana a ce ya kasance ala ra'ayi bisa ga ra'ayin Abi Yusufin, wato saboda waƙa an ce Abi Yusufin, Abi Yusufa, baban Yusufa. Sun ce Abu Yusufa Abu Hanifa da. Yughni anhu. Duk inda ka ga Abu Yusufa ya wadatar ko babu Abu Hanifa. Don shi da sun kai wata takaddama da shi da Az-Zafar da sauransu da sahe har marece Abu Hanifa na zaune. In wannan ya faɗi wanga ya musanya mai, in wannan ya faɗi wanga ya musanya mai. Sai da an ka kai az-zuhur bayan an yi sallah Abu Hanifa ta ya ce ma Az-Zafar ya ce mai ina yi maka kashedi. Ba ka shugabanci wallahi duk garin da adda Abu Yusufa. Shi an mallami. Gaba da gari. Faqabalahu kuma ya hukunci Abu Yusuf shi adda gaskiya. To yana da abubuwa zai yawa. Akwai lokacin da ya yi hukunci ga Ummu Ja'far. To da ya mata hukunci daidai shari'a kan ne. Amma sai an kai daidai kuma ta sa irin hukuncin da aka so. To sai ta bashi kyauta mai yawa. Da ta bashi kyauta mai yawa, sauran mallaman da annan almajiran Abu Hanifa sun ka ce to akwai hadisi Annabi ya ce man uhdiyat lahu hadiyatu wa julasa'uhu wa shuraka'uhu fiha. Duk wanda annan to yana tarayya da shi cikin kyautan nan. Ya ce ba ku da usulul fiqh cikakke. Ai al-istihsan. In kun ka karance shi kun kai nazari. Ai mana'a haza ka awwalta haza ala zahirihi. Ya ce ai wannan lokaci da Annabi ya ce haka, dabino aka bai da nono. Yanzu ko zinari da azurfa aka bai. Don haka zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kaya ne na bantuwa na. Bai raba zinari da azurfa da kowa. Amma an kawo abinci muna ci da ku. Ce ana ba da nono da dabino, a ce muna tarayya, sannan ku to ku an kawo zinari da azurfa ka ce mu adda. Ya ce to al-istihsanu aba zalik wa mana'a zalika. Na cikin nau'i na usulul fiqh. To dai yana da yawa sun ka ce to shi abin da an ra'ayi ne ga mazhab Abu Hanifa fi silatil hijjati bil umrati, a sadar da hajji ɗin nan da umra qirani, yana ganin shi yake. To kaga ya saki mazhaba tina saboda mazhaba Shafi'i na shi ne. To amma ita wannan matar abin da taka magana a kai, wato cewa da bayan ya kusance ta kusancin farko da a ce da ya ci gaba, bai nisanci ɗakinta ba. Haza haka al'amari ne yake ala anniya, kuma bisa ga cewa haƙiƙa ne mudh dammani tun sa'ad da ya tara ni ilaihi zuwa gare shi, aka kai ni gida nai, lam a'si ban saɓa amrahu umurni ne ba lahu gare shi. Kaga mai da'a take ne. Don haka famurhu, ranka shi daɗe ka umurce shi imma ulfatan, imma dai ya tara ni tarawa, kuma hulwatan mai daɗi, a yi zamantakewa mai kyawu. Turdi wadda ke gamsar da ni. Au ko kuma wa imma furqatan ko ya rabu da ni rabuwa murratan mai ɗaci. Amma dai ba a zama haka. Min qabli an akhla'a, tun gabanin in sonce saubal haya, tufafi na kunya. Fi da'ati wajen biyayya ga ash-shaykh babban mallami, dattijo amma fa Abi Murra, baban ɗaci, shaiɗan. Tsoho a nan ga. Saboda yana cikin mahi munin sunaye, su al-murratu da al-harbu can ga hadisi. Wurin shi na aka ce ma shaiɗan Abu Murra. Sai a mai alkunya da wannan. To tun gabanin kenan ta fara saɓa mai kenan ta yi nushuzi. Faqala lahul qadi, sai alƙali ya ce mai,
Qad sami'ta, ka dai ji ma azatka ilaihi, abin da ta jingina ka zuwa gare shi. Wa tawa'adatka, kuma ka ji abin da ta ƙyace ka alaihi akai ne, ta ce za ta wa shaiɗan biyayya. Fajanib, ka nisanci ma arraka, abin da zai kai ka zuwa ga aibi.
Ko abin da ya aibanta ka. Wa hazir, ka kiyaye, an tufraka, a ƙi ka. La yafraku mu'minun mu'mina, ai ba ya ƙiyayya. Don haka ji tsoron ai ƙiyayya da, wa hazir, ka kiyaye, an tufraka, a ƙi ka, wa tukraka, kuma a gurje ka. Don mace azaba za ta yi ma, kuma in ta kawo kotu, in dai har take kuma ma hukunci za mu ma. Don haka fajasa, nan take tsohon ga ya gurhane, ash-shaykhu, tsohon ga ya gurhana, ala safinatihi, bisa guwayi nai. Wa fajjara, ya bubbugar da yanbu'a, marmaro na nafasatihi, tohin magana tai, wato zance nai. Wa qala, sai ya ce:
اسمع أداك الذم قول امرئ يوضح فيما رابها عذره، والله ما أعرضت عنها قلا ولا هوى قلبي قضى نذره، وإنما الدهر عدا صرفه فابتزنا الدرة والذرة، فمنزلي قفر كما جيدها أطل من الجذعة والشذرة، وكنت من قبل أرى في الهوى ودينه رأي بني عذرة، فمذ نبا الدهر هجرت الدمى هجران عف آخذ حذره، وملت عن حرثي لا رغبة،
وملت عن حرثي لا رغبة عنه ولكن أتقي بذره، فلا تلم من هذه حاله وأعف عليه واحتمل حذره.
Ya ce, isma' adaka zammu qawla imri'in. Isma', ka saurari ranka shi daɗe, ƙaula, zancen, imri'in, mutum, yudihu, da ke bayyanar da uzurahu, uzuri ne, fi ma rabaha, ga abin da ya jefa ta cikin kokonto. Adaka zammu, zargi ya ƙetare ka ranka shi daɗe. Wallahi na rantse da Allah, ma a'radtu, ban kau da kai, anha, daga gare ta ba, ƙilan, don ƙiyayya. Sannan hawa, so na, son ƙalbi, zuciyata, wala bai zamo qada, ya biya, nazrahu, alwashi ne ba. Ban da wata manufa gare ta cutar da ita don shi ne mata haka, ba haka nan na ba. Ba biyan buƙata ne ba. Wa innama daharu, ba nadrahu na ba, dalun ɗin nan tana zalun, nazrahu na alwashi na. Wala hawa qalbi qada nadra. Son zuciyata ba biyan wato buƙata ta na yayi na alwashin da kila ka san akwai wanda ke ƙyace mace. Kila ta wulaƙanta shi kafin aure. Sai ya ƙoƙari duk abin da zai ɗauka na wahala sai an kai ta gida ne. To sai ya gana mata bone, ya ƙaurace mata. To ya ce ba wannan manufa ba. Ban da wannan manufa cikin rayuwa.
Fa manzili, gidana dai, ƙafrun, ya zan haƙo. To ka ga gidan da a haƙo ko kowa bai zama ne. Babu komi ciki.
Kama jiduha, kamar yadda wuyanta yake, uɗulun, yohintacce. Wa innama daharu, haƙiƙa zamani, sarfuhu, jirkita ta, ada, ya ƙetare iyaka. Fabtazzana, sai ya tuɓe mu, ya tuɓe mana addurrata, lu'ulu'anya, waddarrata, da nono, yana nufin da raƙumma. Addarratu nono na raƙumma, allaban. To wannan zamani sai ya tuɓe mana kayan ado, kaga tuwahin mu duk sun kwakkwance. Tunda abin ga balin na fi balin, zatu jamalin ta fi asmalin. To kaga babu tuwahin abin ga. Sannan kuma wazzarra, dabbobi sun ƙare, balle a sha nono a samu abinci, babu abinci kenan.
Fa manzili, don haka masauki na, ƙafrun, ya zama haƙo, babu komi ciki ne.
Kama jiduha, kamar yadda wuyanta yanzu yake, uɗulun, yohintacce. Kaga azzarratu ya koma manzili, babu nono, babu abinci. Shi kuma addurratu ya koma mawuyanta, saboda mace ba ta yi sai da kayan ado. Minal jiz'ati, daga kaule, wash-shazara, da duwatsu waɗanga da aka sa ga wuya, sarƙar wuya. Ya ce babu, yanzu wuyanta gaba ɗaya empty na, babu komi garo. Wa kuntu, na kasance, min qablu, gabanin haka dori, da ya zan akwai dukiya ga hannuna. Ara, ina gani, ina da ra'ayi, irin ra'ayi na bani uzuratin, ƙabilar Bani Uzurata. Bani Uzurata, duk layin sarit na, illa dai duk ya yi waƙafi akan ha'u. Bani Uzura, ƙabila irin wannan soyayya suka yi, fil hawa, game da so, wa dinihi, da ɗabi'a. Ka diniki min ummil huwairis, addinu a ɗabi'ati. To don hakan ga dori ya ce kahin haka,
to irin soyayyar Banu Uzurata ya kai, komi nashi na gidan su matan nan. Sannan da abin ta mutu da su yana iya mutuwa da maraice. Har soyayya ce kai ne kawai. Amma yanzu kan ya ce fa tun sa'ad da addaharu, zamani na baya tumbe. Hajartu, sai na ƙaurace ma adduma, duk gumuka, ‘yan mata masu kama da gumuka.
Kamar waɗanda aka zana, jam'u dumyatin. Hijrana, irin ƙauracewa, affin, mai kamun kai, akhizin, mai riƙe, wato hazrahu, tako ne, ko hizra, wato hattara tai. Kamar dai zaka aza mai kamun kai na, alhali shi ba son su abba yi ba, ba kamun kai na ba, a ciyata ta sa ya nisanci mata. Wa miltu, sai ni karkata, an harsiya, daga gonata. La ragbatan anhu, amma fa ka san ba don fa ƙyama daga gonan nan ba. Walakin sai dai attaqi, ina jin tsoron bazrahu, in yi shukka ta hito.
Don shi ya nisanci mata tai. A bai son ta haihu.
Kaga lalura ta ƙaru. Don haka fala talum, kada ka zargi man hadhihi haluhu, wanda hali ne shine wannan. Wa a'if alaihi, kai tausayi gare shi ranka shi daɗe, wahtamil, ka jure mahadrahu kuma su bararate wanga dumin da yake nan.
Kala ya ce, faltafatil mar'atu min maqalihi.
Al mar'atu matan nan tashi faltafat sai ta husata, ta ƙunƙuna min maqalihi daga wanga ɗumin nashi. Ranta ya ɓaci. Wantadat ta koma sanci alhujaja wasu hujjoji li jidalihi domin ta yi husuma da shi. Wa qalat lahu sai ta ce gare shi, wailaka kaiconka ya marqa'anu ya wawa ba ni da wawa ba. Ya man huwa la ɗa'amun, ya wanda yake gida ne yunwa, babu abinci, wala ɗi'anun babu biyan buƙata, babu kwanan aure.
Atadiqu yanzu zaka ƙuƙunta bil waladi saboda ɗa?
Yace zar'an da ƙirji tamyizi na. Yanzu zuciyarka za ta shiga damuwa don ɗai ɗa. Baƙin cikin ka ta haihu don shi kan nisance ni. Wa li kulli akulatin mar'a. Sannan makiyaya ta tabbata ga kowace mai cin abinci, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Sai ka mutu ka gano abincin ka ba gare shi yake ba. Sai kaga ya ƙara ci ma ya ƙara ƙiba, kila ma har nashi haka ragewa. Abinci ne ga Allah yake. Laqad dalla fahamuka, wallahi fahimtarka ta ɓace. Wa akhda'a sahmuka, kuma halbinka da kai kibiyarka ta kuskure. Wa safihat nafsuka, rayuwarka ta yi wauta. Wa shaqiyat bika irsuka, matarka ta yi rashin arziki saboda kai. Ka sanya ta wahala. Fa qala lahal qadi, alƙali sai ya ce gare ta, amma anti, ke gane ki ke, walau jadaltil khansa'a, wallahi ko Khansa'a o Saharu ki yi jayayya da ita, lansanat ke ta koma anki da gare ki harsa'a tana bebiya. Ke gane ki ko Khansa'u ba ta iya kashe ki. In dai zance za a yi, ko ba a iya kashe ki. Fa qala lahal, to shi na. Wa amma huwa, amma shi wannan tsohon fa in kana, in ya kasance sadaqa ya gaskiya fi za'amihi ga zancen ga nashi. Ana kawo za'am ba rayawa ɗaya ba. Zai yi annabi ke cewa za'ama Jibrilu kaza, Jibrilu ya ce kaza, ba rayawa ta ba. Yana tuwa da ma'ana ƙala. Ko in ya yi gaskiya fi za'amihi ga zance nai, wa da'awa kuma da da'awar udumihi talauci ne rashi nai.
To falahu fi hanni qabqabihi ma yashghaluhu an zabzabihi. Ma yashghaluhu abin da zai shagaltar da shi an zabzabihi daga al'aura tai.
To ya tabbata lahu gare shi fi hanni wajen himmantuwa qabqabihi ciki ne. Ana ta ciki, waƙa ta mata. Yunwa ta yi mai yawa. Man wuqiya sharra laqlaqihi wa qabqabihi wa zabzabihi faqad wuqiya sharra kullahu. Al-qabqabu ciki, az-zabzabu al'aura tai. Shi ko laqlaqu asalwayi harshe. To duk wanda an ga tsare sharrin su an tsare sharri dukkan su ka halaka duk mai halaka. Allah ka tsare. Fa atraqat sai ta surmuyar da kanta, ta faryar da kai. Tanzuru tana dibi izwiraran gehe. Wala tarji'u ba ta maida hiwaran tamkawa, ba ta cewa ƙala. Hatta qulna sai da mun ka ce qad raja'ahal khafaru, kunya ta dawo mata. Ta ji kunya kawo ƙarar mijinta. Au ko kuma azzafaru riba rinjaye, haqa biha ya kewaye da ita, an gashe ta. Ta ba da gari kenan. Fa qala laha shaykhu, sai tsohon nan ya ce mata,
yanzu ana ɓoye wani abu ba'dal munafadati bayan an cira ta husuma ta kai kotu, an kai kotu ka kai, mace ta kai kotu ko ka kai ta,
ai babu sauran ɓoyo. Aw baqiya lana ala sirrin khatmun, shin wai akwai yunki? Baqiya ya wanzai lana gare mu ala sirrin bisa ga wani asiri, ai babu wani abu da an ka ruhe yanzu, duk da ni da kai kowa tona asirin wani. Wa ma fina ba, ya kamata a ce abin ga da mun riga mun yi suƙul baki ba nan mun ka taho ba. Summa iltafa'at, sannan ta koma lulluɓiya bi wishahiha da mayahinta. Ko da can mun ce ta ibi daidai binta ko? Fa kashafat an wishahiha. Sai ta koma lulluɓa mayahinta, tuwahinta. Wa tabakat, sai ta jawo kuka, kaga ba kuka na ta kai ba. Ba bakat ba. Tabaka, tawana, tajadala, tahasana, wa hakaza. Ya jawo abu. Taqa'asa, tanasa ya jawo mantuwa, ba mancewa na ya ba, yin yayi kamar ya mance. Can mun yi shi farkon muƙama da farko ko ire-iren su. Littidahiha, saboda kunyarta.
Waja'ala alqadi, alƙali ya shiga ya'jibu yana mama ya'jibu
kuma da kiyaye ladabi zuwa ga Allah. Baka Allah wadare ga abin da Allah ya gudanar cikin zamani. Amma shi zamani kana Allah wadare da shi. To majazi na saboda abu ko abu ciki ne. Amma yi can cikin ilmul ma'ani wajen majazi farko farko. To summa ahbara, sannan alƙalin nan ya halarto alfaini 2000 min alwariqi na azurfa. Ya ce ga azurfa 2000. Ya ce ku tahi. Wa ƙala ya ce ardiya, ku gamsar da al'ajwafaini cikkunanku bihima da shi, ku tahi ku abin ga. Dan kuma da zama auren ku a gyara. Wa asiya ku saba ma annaziga duk mai shiga tsakani bainal jafaini tsakanin masoya abokai. Shaiɗan da wani mai ɓatawa shine annazig. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun. Fa shakara. To ba a gode ma ba juya suwa. Amma wanda ya baka ya ce tahi, to kaga don shi sun ha gode mai ala husni sarai.
Wandalaqa, sun ka cirata, wa huma kal ma'i war rahi, yadda kasan ruwa da giya saboda dacewarsu. Suna ta farin ciki tun da nan an ka fara hira. Waɗafiqa alqadi, alƙali ya shiga ba'da masrahihima, bayan juyawarsu da tahiyarsu. Wa tana'i, da nisantar shabahihima, jikinsu. Bayan sun yi nisa fa, sai alƙali ya shiga. Hal min arifin bihima, ko akwai wanda adda ilimi game da su, wanda ya san su, ko akwai wanda ya san dattijan ga? Fa qala lahu ainu a'wanihi, shugaban dogarrai nai ya ce gare shi, wa khalisatu, wanda ya ci min nan nasu, wannan da ya ce ai Abu Zaidin na da mata tai, to shi annamimanci gare su, buri za ku samai. Amma fa ushriba, an garwayar da qalba shaykhi an yai'asa, wato fa ushribal i'as ko fa ushribal ya'as, an garwayar da ɗebe tsammani ga qalba, zuciya ash-shaykhi, wannan mallamin. Don haka na'ibul fa'ili an yai'asa. Qalba ɗin ga maf'uli na na biyu ga ushriba. Maganin ta wata harka ta. Ka san zai yi haka zuwa kai farauta da mutum. Sai ya aza banza ta, gobe ya koma sai akan mai shi ai. Me bai son ya mata yadda kai ko ya faɗa ma. Wa garara, da kuma ruɗin ishtira'iha, yajinta, yadda cewa matar ga fa ta riga ta karkata. Amsaka, sai ya riƙe zalazilaha, wato ƙarshen zaninta ko ƙarshen rigarta, ya kama ƙasa ya riƙe ta don ko ta sheƙa kaga ba ta kuciya. Summa ansha'a, sannan ya rera waƙa, ya ƙulu, yana cewa laha, gare ta. Dunaki nushi faqtafi sublahu waghnai anit tafsili bil jumla. Ɗiri mata naqarti an nakhlatin wa ɗalliqiha battatan batla. Wa haziril auda ilaiha walau sabbalaha naɗuruhal ablah. Fa khairu ma lil lissi an la yura bi buq'atin fiha lahu umla. Yace dunaki nushi, ina riƙe sheki nasihata. Faqtafi, ki bi sublahu, hanyoyin nasihata, ki aiki da ita, ba nasihar da wai in ke ga dama ki aiki ko ke ba. A'a, wagga aiki za a yi da ita. Waghnai, ki wadatu bil jumlati, da dunkulallen abin da zan faɗa miki, anit tafsili, ba sai na rarrabe ba. Dunƙule zan yi nasiha amma ki gamsu da ita. Ɗiri, ki hira. Mata naqarti, duk inda ki saɓata, da ke ɗiba ki tsere, ki na ishabul. Ki hira, kar ki tsaya. An nakhlatin, daga dabinanya, da ke ɗiba ki tsere. Wa ɗalliqiha, ki saki wurin nan da ki yi farauta. Battatan, saki uku. Batla, kaƙau, ki kace kacewa. Wa haziri, kuma ki kiyaye al'auda koma, ko ke bar wurin nan kar ki tunanin koma wurin nan. Ilaiha, zuwa ga wurin nan. Walau, ko da naɗuruha, mai tsaron wurin nan, wanda ya aje wannan iccenya, al-ablahu, wanda a ge, to kai in ma wanga da ya taho. Ya ga to to me ya dawo ka? An rarraba, ni kai da kaya. Kana ganin ai masu wayo da an raba. Ya ce to sai Abu Zaidin ya ce gare ni, laqad unnita, wallahi an gajishe ka, an wahalshe ka. Fi ma wullita, ga abin da an ka jibinta ma, a ce ma wai ka tai ka dawo da ni. Wallahi aiki na an ka baka. Farji, ka koma, min haisu ji'ita, ta inda ka taho. Wa qul, ka ce li mursilika, ga wanda ya aiko ka, in shi'ita, in ka ga dama. Ga abin da za ka faɗa mai. Ruwaidaka la tu'qib jamilaka bil aza fatudhi wa shamlul mali wal hamdi munsadi. Wala tatagabbab min. To ya ƙare, baiti guda na yake nan. Ya ce ruwaidaka, ina sannu sannunka, ka ce na ce da shi ruwaidaka, sannu sannunka, a bi abubuwa a hankali. Fama huwa, bai zamo fa bi mubtadi'in, wanda a farau fi saugi, ga narko al-lisani, halshe. In shi ya fara, ba shi ya fara harko ba, ai can Musa da Haliru ba sun tafi ba can, istat'ama ahlaha, sun tafi a ba su abinci, to ba kai ka fara bara ba in ka je wuya. Don haka Annabi Musa ya da shi da Haliru. Ka tantance ka ce wane da wane da wane ba na kaza na ba, a'a ba naka ba, ba hurumin ka na ba, kai ta kanka. Don hakan ga ba dai kai gare ka farau ba, ko an zambace ka kai alƙalin Ramla, to ba kai an ka fara ba, an yi ta zambata waɗanda sun ka hi ka. Fa qala lahul qadi wasu da.